An ce ka ce.
A kashin kashe dai alkalin ma daga fadar shugaba Tinubu na nunar da ƙara jinkirta gabatar da kasafin kuɗin 2025 zuwa Laraba. Asalin da ita tuni jam'iyyar APC take ƙarin hasken cewa a jinkirta wa shugaba Tinubu har 2025 za a ga ayyuka. Da tuni ma kotun kolin tare Najeriya da ta saurari korafi na ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasa da 2023 kan shugaba Tinubu take tabbatarwa da Tinubu cewa a fa bashi naira miliyan 5 na diya.
Sa'o'i kaɗan da aka je ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro yana mai sanarwa da 'yan Najeriya cewa hukumar da ke yaƙi da cin hanci da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kwato kudade sama da naira biliyan 248, wanda adadin sai kai dala Amurka miliyan 105 da kuma wasu makudan kuɗaɗen da ya ce duk dai a ƙoƙari da hukumar ta EFCC take wajen kwato kuɗaɗen da wasu 'yan siyasan suka dakawawa a wannan ƙasa. Yayin da ita kuwa tana aka ji majalisar zartarwa ta ƙasa ta bayyana amincewarta akan kiyasin kasafin kuɗin shekarar 2025 da ta ce zai kai naira tiriliyan 47 da kuma 96. Sai kuma shi an ji ministan kasafin kuɗi yana ƙarin hasken cewa kasafin kuɗin na shekarar 2025 din zai dogara ne ga hasashen kuɗin da za a samu akan gangar ɗanyar man fetur da za a riƙa hakowa a kowace ranar, da ya ce kuma ya kai ganga miliyan 2 da 'yan ɗoriya. Can ma dai shi ma dai an ji shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya, Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin 'Yan Zazzau, yana mai ƙara sharewa 'yan Najeriya tabbacin tababar cewa majalisar wakilan tarayyar Najeriya za ta tabbatar da cewa kasafin kuɗin shekarar 2025 ya yi daidai da dukkanin muradan 'yan ƙasa.
Da ya maɗiɗin da ake wa jam'iyyar PDP cewa ta gama shiri na mika takara wa tsohon shugaban kasa Jonathan PDP da dai take cewa ba haka lamarin yake ba. Sai dai an ga karibin ya samu kenan tabbatar da cewa ma daman Waziri Adamawa ya ce ba zai yi takara a 2027 ba, to rikita ta rikitan jam'iyyar PDP ya riga ya kawo ƙarshe kuram.
A ci gaba da share diddigar kayar da kayi hana tafiya shugabancin ƙasa Najeriya da wasu daga cikin masu sha'awar taka takarar shugabancin ƙasan suka fara a wannan ƙasa, ya sanya akan gima dugon Kwankwasiya da Rabiu Musa Kwankwaso ya jawo wata tawaga sun ziyarci tsohon shugaban ƙasa Obasanjo. Shi kuwa tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Rivers, Dr. Fara Dogo Gobala, yana mai tabbatar da tsarin cewa jam'iyyar PDP ce kawai 'yan Najeriya ke da ƙwarin gwiwa akan ta shekarar 2027. Sai kuma an ji yana mai karar cewa abin takaicin shine rikicin cikin gidan da jam'iyyar PDP ke fama da shi kai ya haifar da tasgaro wajen karɓe mulkin wurin shugaba Tinubu.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Ka Ce. Shirin Litinin da 3869 tintin. Maganar kai kawo na sabata juyatan wasan kura da gwamnati tarayya ke yi da tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello da alkaluma ke na da cewa Tinubu fa yana hukunta shi bisa iri yadda ya so yi marasa gegeduwa a lokacin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a 2023 ne. Ya goya Yahaya Bellon yana tabbatar cewa ba haka lamarin yake ba, kuma Tinubu ba wai baya ƙauna na ba ne ba, kuma shi yake shirya makarkashiya da ke kai kawo ba. Da shi ma dai zai yi karan kafar jarida da take nunar da cewa wai Yahaya Bello ya so kilamirin cewa duk makarkashiya da ake shirya ma EFCC shugaba Tinubu ne yake shirya mar. Ba haka lamarin yake ba, ƙarya ce tsagwarta, kuma tun wuri ya kamata a canza tunani. Sai dai shi kuwa san sojin ƙasan ƙasa na dai yake tabbatar da cewa shirin su na tabbatar da ganin cewa sun tsare Najeriya da ma dai al'ummar Najeriya ba ya riga ya ƙara samun kaburi, kuma nan ba da jimawa ba. 'Yan Najeriya za su ga sabbin dabaru na fafutukan fitikin fafurar matsalolin tsaro a Najeriya. Ta yadda sana hankali da matsalolin tsaron za a kawo ƙarshen su. Hafsan tsaron Olufemi Oluyede ya ce yanzu dai za su yi amfani da ƙwarewa da gogewa ne wurin tabbatar da ganin Sun yi maganin matsalolin tsaron da ke damun Najeriya. Kuma sana hankali 'yan Najeriya za su ga sabbin salon samfurin sasukan matsalolin tsaron sana hankali. A gefe guda kuwa, sa'ilin da ƙarshen shekara ke tahowa, gwamnatin tarayya ce dai take ƙara cewa daga 20 ga watan Disamba zuwa 5 ga watan Janairu, ta riga ta yafe wa duk 'yan Najeriya da za su hau jirgin ƙasa fa za su hau shi ne kyauta. Sai dai kawai ka share wuri ka zauna a jirgin ƙasan ka je inda za ka ba tare da karɓan ko kwandala a hannunka ba. Minista na watsa labarai Muhammad Idris dai ya tabbatar da wannan albishir wa 'yan Najeriya. Da cewa shi dai kwana 15 za a kwashe ana wannan garaɓasan da 'yan Najeriya za su haye jirgin ƙasa ba tare da biyan ko aho ba. Wannan wani ɓangare ne na bukukuwan Kirsimeti da ma dai sabuwar shekara da gwamnatin tarayyan ta ce bari ta yaka domin tabbatar da garcewa ta kyautata ma al'ummar Najeriya. Sai dai ita sharkwatar tsaro ƙara suke take na cewa maganar wai ware wani wuri a Najeriya domin shigo da soji na ƙasashen ƙetare, musamman dai na Faranshin da ake ta ya maɗiɗifa, ƙarya ce tsagwarta. Babu wani lokaci da gwamnatin tarayya ta aminta da cewa a ajiye wasu soji na Faransa a wani sashin Najeriya, da 'yan Najeriya su yi fatali da wannan rahoto da ke kai kawo. Magauta ne kurum ke fafutukan yaɗa shi, amma dai ba rahoto ne gaskiya sadidan ba. Ita ko a gefe guda jam'iyyar Labour Party ce dai take ci gaba da shan maɗaɗɗuka. Musamman ba dai idan kai la'akari da 'yar gala-galan da 'ya'yanta suke a majalisar wakilai tarayyar Najeriya zuwa wasu jam'iyyu daban-daban. Labour Party da ke da 'yan majalisa 34 na wakilai da 'yan majalisar dattijai guda takwas. Yanzu fa jam'iyyar APC da ci gaba da sasukan waɗannan 'yan majalisu sana hankali da suke barin jam'iyyar Labour Party. Da cewa fa bakin lamarin da ya shafi siyasa dai ya zama wajibi jam'iyyar Labour Party ta yi dukkanin maiwa wurin tsare gidanta. Ma daman tana buƙatan kar ta wayi gari fa ta ga babu ko ɗan ta ɗaya da ke harabar majalisa.
Tusire can kuwa, a yayin da jam'iyyar adawar siyasa a tarayyar Najeriya ke ta ƙara share diddigar ƙayar da ka iya hana su karɓe shugabancin wannan ƙasa a hannun shugaba Tinubu da jam'iyyar APC ya sanya aka hangi madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ya ja wata tawaga ya kai ziyara gurin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, wanda kuma aka ji wani rahoto yana mai tabbatar da duniya cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason an hange shi ma ya wallafa a shafinsa na Twitter da ya koma X a yanzu, inda yake mai ƙara tabbatar da duniya irin farin cikin da ke ciki game da ziyarar da ya ce sun kai da shi da tsohon gwamnan jihar Cross River Donald Duke ɗin da ya ce da kuma sauran wasu tawagar da suka raka shi zuwa gurin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, wanda har ma aka ji Dr. Rabi'u Musa Kwankwason yana mai ƙara cewa abubuwan da suka tattauna da tsohon shugaban ƙasa Obasanjon ya dogara ne ga makomar ƙasa Najeriya. Daga nan ne kuma aka ji madugun Kwankwasiyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana mai ƙara cewa suna miƙa saƙonsu na godiya ta musamman ga Baba Obasanjon bisa karamcin da ya musu wajen tarbar su akan wannan ziyara da suka kai.
A Najeriya da ya go tattaunawa ta yi nisa tsakanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, limamin Kwankwasiya da Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon gwamnan Donald Duke. Ta yi za a ci gaba da irin wannan kitse-kitse babba ta siyasa fa gabanin 2027, so mun taɓa ake. Sai dai watakil ta yi sambetu ko ta yi wabi. Magana dai na zahiri, jagorori a Najeriya Najeriyawa sun ji ata fafutuka suke wurin ɗinkewa da tunkarar shugaba Tinubu a 2027. To sai dai duk kuma menene, Najeriyawa su adda amsa domin suke da ƙuri'u suka kaɗa shi. Su dai jagorori nasu kawai su sai ta fasalin ko a yi ciyayya ko kuma a je a yi wata kitsa-kitsa da za ta sassaƙe ƙarfin shugaba Tinubu a 2027. Amma ba dole ne wannan lissafi ya fita ban ɗan Najeriya. A iya lissafa ta yi sambeti, a kuma iya lissafa ta yi kwades. Domin dai akwai munafunfun, akwai kuma waɗanda ba za su iya jayewa ba, dole dole a yi da su daɗa. In dai ana buƙatan tahiyar ta tayi, a ba su shugabancin Najeriya su taka takararta. In ko ba su wato a fasa kowa ya rasa. Shi aka yi batta-batta a 2023. Shugaba Tinubun ya tattare madafun iko ya bazu, yanzu ana ƙoƙarin cimaka. Da da sun yi ta 2023 da ba wannan labari ake ban ji ɗan Najeriya daɗa.
Duk can kuwa, a ƙarshen makon da ya gabata ne aka hangi gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, na kaddamar da rabon kayayyakin kiwon lafiya wanda aka yi asibitocin matakin farko na Primary Healthcare Centers na kudancin Kaduna, wanda kuma taron ya gudana karamar hukumar.
Kaciyan jihar Kaduna, wanda a lokacin ne aka ji gwamna Malam Uba Sanin ya bule yana mai karawa da cewa.
Mun zo Kaciya ne a yau domin alkawarin da muka yi na cewa in Allah ya yarda harkan kiwon lafiya a jihar Kaduna ba za mu yi wasa da shi ba, kuma zai zama shine abu wanda mai muhimmanci a wannan gwamnatin tamu. To a yau, kamar yadda kuka sani, ƙananan asibitocin da ake kira su primary health care da muka zo cikin watanni kaɗan muka ba da kayayyaki na na'urori na zamani a ƙananan asibitocin guda 290. Shi ya saka ma shekaran jiya a Abuja kan jihar Kaduna ta ci wannan gasa da ma'aikatan kiwon lafiya na ƙasa, wato Federal Ministry of Health, suka ba jihar Kaduna ita ne na ɗaya a dukkan jihohin da ke North West a harkar kiwon lafiya na ƙananan asibitoci a wannan ɓangare na wato North West. Kamar yadda kuka sani, jihar Kaduna ne na farko a arewa da za mu ɗaukaka martaban ƙananan asibitoci zuwa mataki na biyu. Waɗanda suke ciwon diabetes, wato ciwon siga, za su iya zuwa asibitin nan su samu na'urori da kuma magani. Waɗanda suke ciwon hawan jini za su iya zuwa wurin nan su samu magani da kuma na'urar da za a duba su. Waɗanda suke ciwon huhu za su iya zuwa wurin nan su samu magani da kuma na'urar da zai duba su. Bayan haka, waɗanda suke da matsala na asma su ma za su je wurin nan su samu magani da kuma na'urar da zai gwada su. Masu kuma ciwon pneumonia da sanyi su ma suka je wurin nan za su samu magani da kuma na'urar da zai duba su. So duk wannan abubuwa wasu abubuwa ne wanda ba su a da, amma ƙoƙarin da muke so mu nan da sati guda za mu ɗaga martaban ƙananan asibitocin nan guda 255 zuwa mataki na biyu. Kuma a wannan ƙasa babu jiha da take so ta ɗaga asibitocin nan daga yadda suke har zuwa 250 sai jihar Kaduna ta faɗin Najeriya. Shi ya saka muka ci wannan gasa, kuma kamar yadda muka faɗi za mu ƙara ƙoƙari wurin ganin cewa magungunan nan da za mu rinƙa rabawa duk wata za a raba su, domin duk wanda ya je asibiti, yara 'yan shekara 1 zuwa shekara 6 za a ba su magani kyauta. Mata masu neman haihuwa in suka je su ma kyauta. Mutanen wato dattawa da kuma masu matsala na musamman in suka je za a ba su magani kyauta. Saboda haka duk wani abu muna ne saboda kiwon lafiya a jihar Kaduna ya zama haƙƙin al'umma, ba wai abu da za a yi bane domin ra'ayi. Saboda haka ina ƙara jan ra'ayin shugabanninmu da ke wannan wuri, shugabannin al'umma, sarakuna, malamai da kuma masu aikin asibiti. Wa'annan magunguna da za a raba su a ƙananan asibitocin nan da kuma na'urorin nan, a tabbatar da cewa waɗanda ya kamata su amfana da shi su amfana da shi.
Gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna kenan lokacin da yake kaddamar da rabon kayayyakin kiwon lafiya a asibitocin matakin farko na Primary Health Care Centers wanda ya gudana karamar hukumar Kaciyan kudancin Kaduna.
To sai dai a gefe guda alkalin man da ke fitowa daga fadar shugaban kasa na nunar da cewa shugaba Tinubun da aka shirya zai girke kasafi a Talatan na 2025. Yanzu dai shugaban kasan ya ɗage gabatar da kasafin da a shi dai sai idan Jalla ya kai mu Laraba 18 ga wata. Zai tattara a zauren majalisar wakilai tare Najeriya ga majalisun guda biyu da zai girke musu kasafin kuɗin 2025 idan Jalla ya kai mu. Tun da rahotanni ke nunar da cewa fadar shugaban kasan ta ƙara kumari na bashin da za ta tago Najeriya kasafin kuɗin 2024 na naira miliyan dubu sau dubu sau dubu wadda ta ce idan aka tattaro shi zai fa taimaka wurin tabbatar da garcewa an ƙarishe wasu ayyuka da aka ɗauko daban-daban. Tun dai daga can kotun kolin tare Najeriya alƙaluma ke nunar da cewa fafutuka na tumurmushe takarar shugaba Tinubu a 2023 da ɗaya daga cikin takarar neman shugabancin ƙasa ne ta taji batun gaban kuliya. Yana zargin cogen takardu na shugaba Tinubu dai kotun kolin tare Najeriya ta fari ɗan takarar na jam'iyyar HDP Ambrose Albert Owuru cewa.
Ya ci mutunci da zarafin shugaba Tinubu sabili da shigar da wannan kara ba bisa ka'ida ba. A daka zai ba da diya na naira miliyan 5. A cewan jagora alƙalan kotun kolin mashari'a Uwani Musa Abajin da ta jagoranci tawagar lauyoyin da suka yanke hukunci akan wannan kata-kata.
Daga can kuwa ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaron wannan ƙasa. A wannan rana ce ta Litinin aka je ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawaran yana mai ƙara sanarwa da 'yan Najeriya cewa hukumar nan da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kwato wasu kuɗaɗe da ya ce sun kai na naira sama da miliyan 248, wanda ya ce ma a ƙestin dala Amurkan ya kai dala miliyan 105 da kuma wasu maƙudan kuɗaɗe, wanda su ma dai ofishin na mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro ya ce sun kai naira miliyan 753, wanda ya ce duk dai a irin ƙoƙari da ita hukumar ta EFCC take yi na wajen kwato kadarorin da wasu daga cikin 'yan Najeriya suka yi kwanciyar magirbi a kansu, wanda tuni ma dai aka ji daraktan shari'a na ofishin na mai baiwa shugaban ƙasa shawaran Zakar Mijin Yawa yana mai tabbatar da 'yan Najeriya hakan a yayin wani taro na kwamitin tsare-tsare na harkokin sadarwa da ke tsakanin hukumomin gwamnatin wannan ƙasa, wanda har ma aka je na mai ƙara cewa hukumar ta EFCC ta kama kuma manyan masu laifuffuka guda 3,455, duk dai kuma wanda ya ce a cikin watan Oktoba na shekarar 2024. Daga nan ne kuma sai aka ji Zakar Mijin Yawan yana mai ƙara bayyanawa 'yan Najeriya irin nasarori da rundunar sojin tarayyar Najeriya ta samu biyo bayan haɗin gwiwar da ta yi da ofishin na mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, wanda ya ce kuma a yanzu haka dai nasarorin da aka samu sun hada da ceto manoma guda 36 da aka sace a ranar 8 ga watan Disamba shekarar 2024. Yana mai kara cewa akwai kuma gudunmawar da su kansu 'yan banga suke bayarwa wajen ganin an tabbatar da tsaro da kuma yakar dukkanin masu aikata laifi a wannan ƙasa. Yayin da yake jawabi kuma wajen nasarorin da ake samu wajen daƙile masu satar man fetur a tarayyar Najeriya, na ma dai an je na mai kara cewa a yanzu haka ma dai an daƙile satar man fetur na wasu kuɗaɗen da ya ce sun kai naira biliyan 57.5, wanda kuma ya ce duk a irin ƙoƙari da rundunar sojin tarayyar Najeriya take ci gaba da yi don fafutukar ganin cewa ta kare dukkanin albarkatun ƙasa na man fetur na tarayyar Najeriya, har ma da kuma manyan wuraren da ya ce musamman ma dai matatun man fetur na tarayyar Najeriya da ya ce rundunar sojin tarayyar Najeriya tana iya bakin ƙoƙarin ganin cewa ta kare dukkanin waɗannan wurare. Ƙoƙarin kuma kare haƙoƙin al'ummar ƙaramar hukumar Kubau ne da ya sanya shi ma da aka ji matashin ɗan siyasar nan mai fafutukar kare haƙƙin talakawan na jihar Kaduna, Alhaji Yusuf Umar Askiya, ya sake zaburowa don ci gaba da shari'a kan masu zaluntar talakawa da kuma zamantakewa, da ya ce gaskiyar magana ita ma dai ya kamata a yi mata duba na tsanaki.
To babban buri na Allah ya cika min shi, yanzu gani a gidan rediyon Nagarta. Ina sharshi ne har kullum akan mutanen da aka zalunta da wanda suke zaluntan, nakan jawo hankalinsu don Allah, don girman Allah, su yi ma mutane adalci. Kar su manta, a zamantakewa na duniya wani abu ne mai daɗi ko mai sauƙi tunda akwai isabi. Amma kan aje ga isabin, ana so mutanen al'umman jihar Kaduna don Allah a ringa sassauta ma talaka. Talaka abin tausayi ne, talaka ko ba abin tausayi ba ne. Talaka mutum ne mai sauƙin kai idan an bi ta hanyoyi mai kyau. Amma idan ka ce za ka ci abinci mummunan abinci, yanzu kan talaka ya waye. Yadda ba ka zato ka tsinci kanka a ciki.
Mai sauraro zai so ya fahimci wai ina alƙiblar wannan maganar taka ta dosa ne.
Alƙibla na ta dosa ne akan masu rabano, da mu da muke karɓar rabana da wanda suke bamu, kowa ina so a mishi adalci. Abin da yasa na faɗa haka, bara an samu matsaloli akan karɓar rabano, to bana ba mu fatan haka, saboda Allah ya bamu wakilai na gari kamar gwamnan jihar Kaduna, kamar kwamishinan muhalli Abubakar Buba, kamar sarkin Fuloti, kamar kwamishinan gona Murtala Dabo. Mutane ne mun san masu sassauta ma talaka, amma ba su ne matsalan ba. Mu yaransu da suke aika mu ne matsalan, mu ne azzaluman. Idan abin da mun so a karɓo ba shi lallai za mu karɓo ba, kuma mu zo mu gaya mu mutanen nan mun karɓo kaza ne. Wallahi tallahi ba ni da yaƙinin ci kuɗin gwamnati ko da naira 10, saboda na samu tarbiyya ga gurin manyan mu kamar irin sarkin Fuloti, kamar irin kwamishina. To wa'annan mutane ne wanda na san an sa aike ni su ce je yi kaza, sai na aiwatar.
Kai ka wanke kanka, suwa kake ga su ne matsalan wannan harkar ta gonaki da kuma karɓan kuɗaɗen shiga ko na haraji da kake magana?
Akwai mutanen da ba zan faɗi sunansa ba. A matsayinka na ɗan jarida kai ma ba zan so ka ji sunansu ba, saboda dalili Ka ce da wani ya maka kaza, wani ya maka kaza, ba adalci ba ne. Amma an ka jawo hankalin al'umman, wani idan ya ji zai tsarguma, zai ga kamar da shi ake je gyara.
Wannan maganar ta nuna kawai zargi kake.
Ba zargi nake ba, ni ma fa yaron kamfani ne. Kamar inda ka sani na gaya maka, yaron sarkin fuloti ne ni, amma ubana ya bani tarbiyya, shine sarkin fuloti. Da in karɓi ₦10 ba tana cikin tsarin aiki ba, gara ka bar ₦5 tana cikin tsarin aiki, saboda idan na kawo mishi na san abin da na kawo mishi.
Matashin ɗan siyasan nan daga karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna kenan, Alhaji Yusuf Umar Hasken, da ya zaburo don ci gaba da bayanai akan kwakulo haƙƙin talakawan jihar Kaduna, wanda har ma aka ji ya juya akalarsa kuma akan zamantakewa ta yau da kullum, da ya ce ta ma dai gaskiyar magana ya kamata dai a ci gaba da bata muhimmanci ita ma.
To sai dai daga ci gaba da barbaje bajen takara a 2027, alƙalin ma daidai suka gi ɗaya daga cikin kariban ya samuki. Kuma mai magana da yawucin Lere Olayinka na tabbatar da cewa rikita ta rikita da ke faruwa a jam'iyyar PDP fa, idan dai ba a ce Atiku Abubakar ya ajiye maganar takara a 2027 ba, babu abin da zai kawo ƙarshen rikita ta rikitan da ke faruwa a jam'iyyar PDP. Lere Olayinka ya ce a daina duk wani kewaye-kewaye. Babu matsala a maganar jam'iyyar PDP irin takarar Atiku Abubakar a 2027. Ya janye daga takara, ƙalubale da ke damun jam'iyyar PDP ya kawo ƙarshe. Sai dai tuni a gefe guda ma dai kakakin jam'iyyar PDP ya ɓalle na tabbatar da cewa maganar yunkurin jam'iyyar PDP na cewa wai za ta ba da takara wa tsohon shugaban ƙasa Jonathan fa, alƙalin man ba haka suke ba. Babu wani lokaci da aka kitsa kan, babu kuma wani lokaci da PDP ta gayyaci tsohon shugaban ƙasa Jonathan cewa ya zo ya yi mata takara. Mataimakin kakakinta Ibrahim Abdullahi ya ce dai jam'iyyar PDP tana da mamurada neman shugabancin ƙasar nan da dama a 2027. A daka baya cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP ta ce wa tsohon shugaban ƙasa Jonathan kawai zo yi takara ba tare da an kalubalance shi ba. Maganar takara idan aka zo, PDP za ta baje kolin takara ne wa mamurada jam'iyyar PDP. A fito a yi gwagwagwa da gumurzu da kashe-kashe dai, zaɓen fidda gwani ne zai fito da wanda zai wa jam'iyyar PDP takarar neman shugabancin ƙasar nan. Ita ko a gefe guda jam'iyyar APC ma dai bullata tana tabbatar da 'yan Najeriya cewa ƙara haƙuri game da jagorancin da shugaba Tinubu yake yi wa al'ummar Najeriya, domin dai shekarar 2025 da za mu shiga nan shekara ce fa mai farin ɗan gomo 'yan Najeriya, kuma za a ga ayyuka na alasan barkan da shugaba Tinubu zai tattago su. Zai kuma yi fafatukan gyara matsalolin da aka samu na tattalin arziki. A da 'yan Najeriya su sha kurumin su fa a shiga shekarar 2025 za su ga gyare-gyare da kwaskwariman kwaskwas domin jin daɗi da walwalar al'ummar Najeriya a gwamnatin shugaba Tinubu idan jalla ya kai mu 2025 ɗin nan. A cewan APC, da yawan matsaloli na tattalin arziki da aka samu ya biyo bayan sauye-sauye da shugaba Tinubu yake ne na tabbatar da ganin cewa ya gyara matsalolin da aka zuba a ɓangaren tattalin arzikin Najeriya, ta yadda tattalin arzikin ba zai ruguje ba, ya ci gaba da tsayawa da ran shi, da a shekarar 2025 dai za a magance matsaloli da 'yan Najeriya ke kuka a kansu na kuncin rayuwa.
Tikicin kuwa tuni ta kaji majalisar zartarwa ta ƙasa ta bayyana amincewarta da ke sun kasafin kuɗin shekarar 2025 da ta ce ya kai naira tiriliyan 47.96, wanda hakan da yake nuna da cewa kiyasin kasafin kuɗin shekarar 2025 ɗin ya zarce na shekarar 2024. Yanke shawarar kiyasin kasafin kuɗin shekarar 2025 ɗin na zuwa ne biyo bayan wani taro na ƙarshe na majalisar zartarwar da ta gudanar na ƙarshen shekarar 2024 da ya gudana a wannan rana ta Litinin a birnin Abuja, wanda har ma aka ji lokacin da yake zanta da manema labarai a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na tattalin arzikin ƙasa Atiku Bagudu yana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa tsarin kasafin kuɗin shekarar 2025 zai dogara ne akan kuɗaɗen gangan ɗanyen man fetur da za a riƙa haƙowa a kullum kwanan duniyan da ya kai ganga miliyan 2 da 'yan ɗoriya, wanda ya ce kuma kowace ganga za ta kai dalar Amurka 75. Yana mai ƙara cewa darakta janar na ofishin kasafin kuɗi Tanimu Yakubu ya gabatar, kuma inda ya ƙunshi gyare-gyare da shugaba Tinubu ya jagoranta. Daga nan ne sai aka je na mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa a wannan rana ta Litinin Majalisar Zartarwa ta Tarayyar Najeriya ta amince da kuduri na kasafin kuɗin shekarar 2025 tare da gyare-gyaren da shugaban ƙasa ya nuna a yi bayan gabatar da jawabinsa a majalisar zartarwar ta tarayyar ta wannan ƙasa. Saboda haka ne yake mai ƙara tabbatar da cewa jimillar kuɗaɗen shigar da ake sa ran za a samu a shekarar ta 2025 ya kai naira tiriliyan 34 da kaso 82, wanda ya ce kuma an samu ƙarin kaso 36.8 na daga cikin kasafin kuɗi na shekarar 2024. Ƙoƙarin kuma ƙwato 'yan Najeriya daga halin da suke cikin nesan ya kaje shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau shi ma da ya kaji ya bulla a wurin wani taron matasa da mata, yana mai tabbatar da duniya cewa majalisar wakilan tarayyar Najeriya za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen tabbatar da cewa kasafin kuɗi na shekarar 2025 ya yi daidai da muradin 'yan ƙasa. Yana mai ƙara da cewa wannan nema da ya sanya aka baiwa ƙungiyoyin matasa da mata da sauran ƙungiyoyi a tarayyar Najeriya damar su bayyana ra'ayinsu akan abubuwan da za a sanya a kasafin kuɗin na shekarar 2025, saboda ganin cewa an samar da 'yan Najeriya abin da suke da muradi a cikin kasafin kuɗin na shekarar 2025 ɗin ya sanya aka ba su waccan dama. Wanda har ma aka ji yana mai karaca irin muhimmiyar rawar da su matasa suke takawa wajen makomar al'umma ne a tarayyar Najeriya ya sanya ya kira wannan taro don tabbatar da cewa an tattauna abubuwa masu muhimmanci wanda suka shafi makomar al'ummar wannan ƙasa. Yana mai kara da cewa saboda irin muhimmancin da matasan ke da shi a Najeriya ya sanya majalisar wakilan tarayyar Najeriya ta yi wata doka da ta rage shekaru da ya kamata a ce matashi ya jagoranci shugabanci a wannan ƙasa. Ya ce kuma wannan dokar ita ce da ta bayar da damammaki da ya sanya matasa da dama suka fada cikin harkokin siyasa, inda kuma suka dafe mukamai daban-daban, wanda ya ce gashi nan an zaka dai ana nan ana ci gaba da damawa da su. Duk can kuwa shi tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP kuma tsohon ɗan majalisar wakilai da ya fito daga jihar Rivers, Dr. Fara Dogogo Bulai, yana mai tabbatar da saransa akan jam'iyyar PDP da ya ce ita kaɗai ce dai jam'iyyar da yake tunanin cewa idan Allah ya kai mu zaɓe na shekarar 2027 za ta iya yin uwa makarbiya wajen karɓe shugabancin daga hannun jam'iyyar APC da shugaba Tinubu. Sai dai kuma an ji yana mai bayyana damuwarsa akan rikicin cikin gidan da ya dabaibaye ita jam'iyyar PDP, da ya ce wannan dai ita ce matsala ɗaya tilan da ka iya tabbatar da jam'iyyar PDP tasgaro wajen karɓe mulkin a hannun shugaba Tinubu. Yana mai ci gaba da tabbatar da duniya hakan ne biyo bayan rikice-rikicen da yake ganin suna ta ɓarkewa a jam'iyyar PDP, ciki kuwa da ita kanta jihar ta Rivers, da ya ce gaskiyar magana dai idan dai ba a samu matsayar dakatar da dukkanin rikice-rikicen na cikin gidan da ya dabaibaye jam'iyyar PDP ba, idan Allah ya kai mu zaɓen shekarar 2027, to gaskiyar magana da jam'iyyar PDP ba za ta iya kai ga gaci ba. Sai dai kuma an ji yana mai karara cewa 'yan Najeriya dai babu wata jam'iyya da suke sa ran cewa za ta iya karɓe shugabancin daga hannun jam'iyyar APC da suke takaicin zaɓar ta da ta kasance akan shugabancin wannan ƙasa. Daga nan ne kuma aka ji yana mai karara cewa idan ma dai za a iya tunawa, irin wannan mawuyacin halin ne jam'iyyar PDP ta kasance a shekarar 2015, kuma shi ne abin takaicin da ya tilastawa gwamnoni da dama irin su Amaechi suka tsallake daga jam'iyyar PDP, wanda kuma hakan ne ya halaka kujerar shugabancin ƙasar na shugaba Goodluck da ya kai ga garar da ita jam'iyyar APC mai mulki a wannan kasa ta dafe shugabancin ƙasar da 'yan Najeriya yanzu ke ci gaba da kokawa. Ya kara da cewa haka yake kuma ma dai a lokacin wannan zaɓen da ya gabata na shekarar 2023 aka sadaukar da ita kanta jihar Rivers, ƙuri'unta aka turawa jam'iyyar APC, da ya ce hakan ne kuma ya kai ga gaci na ma dai jam'iyyar APC ta sake dafe shugabancin kasa. Saboda haka ne yake ƙara hannun kame sanda ga sauran shugabannin jam'iyyar PDP da su farka daga baccin da suke yi na ganin cewa sun tinkari matsalolin da suka barke a cikin gidan jam'iyyar PDP domin magance su, jam'iyyar PDP ta kwato 'yan Najeriya daga halin da suke ciki.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro akwai alƙawari na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa Gwamna Uba Sani, ya kamata ka gyara mana hanyar mu da ta tashi daga tashar Dan Agoyi ya zuwa Madabba. Sako daga Isiya na Madabba. Sakonmu na gaba kuwa ya ce an ce ka ce 'yan majalisu da sanatoci da gwamnoni ya kamata ku dakatar da shugaban kasa akan harajin da yake nema ya dora talakawa a Najeriya. Sako daga Raba Mai Gwaba Danja. Shi kuwa mai wannan sako ya ce Ciyaman Jamilu Muhammad Ahmad Jaga na karamar hukumar Zaria, ya kamata ka yi koyi da ubangidanka Sifika Iyan Zazzau wajen aikin alheri. Sakon Alhaji Sha'aibu dan Alhaji Dayar mai man jarimin Kambar Zaria City. Magayakin shiga ko ya ce tabbas shi dai rai a koda yaushe yana ƙaunar mai kyautata masa. Allah ka kuɓutar da talakawan ƙasar nan da ma ƙasar baki ɗaya daga hannun yan karfa-karfa masu azabtar da bayinka.
Bayanan sako ko ya ce mai girma gwamna Malam Uba Sani, kusan kashi 70 matasa ne dai suka yi ruwa suka yi tsaki wajen zaɓar ka a Zaria har ka zama gwamnan jihar Kaduna. Don haka muna roƙo don Allah ka ba mu dama mu ma a dama da mu a cikin gwamnatinka, musamman ma irin su Honorable Nasiru Aliyu Baban Yaya. Sako daga gamayyar ƙungiyoyin matasan Zaria da kewaye. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na riga. To kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafi ko ne ya kamata sun ci ɗebar musu da kwanakin da su akan madafi ko. Musu waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Litinin nan kwanakin sun dawo 892 kacakal. A yi ban kwana da kujerar idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran kuda gida ba tsigo suka madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar da sanda ke faɗaɗa akan madafi ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa na tume da galantaban na galanto yarar halin haula haɗa shugaba zurwa jabo lantina baya ya tumfaye su cikayya na garangan wadakon jangalin hauro biyawa don ta tsage hauroran zuwa tsibirin dangirai ikwawa. Tarewatawa ku da ƙurƙa'u ku da shan mundiriki a mulaka'un a zurwa jabo lantina baya ki ayi na kwat a sadaka tsamu jaremar hujja ya yi shi kai kowa ya ji janta ma hauro biya ya raganyar dare wata hauro biyawa udankala an karkara a zaɓi zankan dubu bibiya da daɗi shirin bakwai ba wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yara kan shirye-shiryen na an ce ka ce sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.